Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara.
Barkanku da zuwa Ladies Accessories. Ladies Accessories gidan kwalliya. Ina ma'abota kayan kwalliya? To zance ya ƙare. Muna sai da yaduddukan maza kama daga gezina, galila da duk wata shadda da ake nema. Muna da designers and Arabian perfumes. Muna da ashobe, sannan muna da takalma da jakunkunan hannu na amare da 'yan mata. Muna da casual veils, muna da lesuka kala daban-daban manya da ƙanana, sannan muna da abaya nau'i daban-daban. Haka zalika muna da kayan yara na ado iri daban-daban. Ladies Accessories gidan ƙawa da kwalliya. Muna nan adireshinmu a Manhattan Mall 2 Suite 1, lamba 35 Fourth Avenue, Gwarinpa, Abuja. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka. Mun gode, sai kun zo. Kada ku manta sunan Ladies Accessories. Sai kun zo, mun gode.
Wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, abin da ya sa duk na tara ku, musamman ke Jamila. Idris, Allah ya karɓi rayuwansa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce shi ya halicce mu, ya karɓi rayuwarsa. Dama wannan rai aro ne aka bamu. To Allah ya karɓi abinsa. Saboda haka mu ba abin da za mu ce a yanzu sai mu raka shi da addu'a. Allah ya ji ƙan Idris. Allah ya kai haske kabarinsa. Abin da ya yi na kurakurai a lokacin da yake raye, Allah ya yafe masa. Abin da kuma duk ya yi na lada, Allah ya kai ladan ga kabarinsa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Sa mu cika da imani. Jamila, to Allah ya karɓi ran mijinki Idris. Yanzu abin da nake so da ke, ke da 'ya'yanki, abin da ya rage maki ya rage mana, mu raka shi da addu'a. Duk lokacin da aka yi sallah, kuka yi sallah, ki rinƙa tara yaranki a rinƙa ma Idris addu'a. Shi ne abin da ya rage mana. Mu ma nan muna ta raka shi da addu'a. Allah ya yafe masa.
Insha Allahu baba. Haƙuri ai ya zama mana dole. Saboda Ubangijin da ya karɓe shi ya fi mu san shi.
Gaskiya ne.
Haka ne. Na yi kuskure baba. Na biye wasan zuciyata. Ina kallon gaskiya fa. Ga ta nan ina gani amma sai in toshe idanuna in bi son zuciyata. Allah ya ɗauki ran yayana. Duk laifin da ya mun na yafe mishi. Baba, Mama, dan Allah ku yafe mu. Kada ni ma yau in mutu da fushinku. Na san in na mutu da fushinku ba zan ga daidai ba ranar gobe kiyama. Ku yafe mu.
Ni ko ka yi man laifi ko ma ba ka yi man laifi ba, na yafe maka.
Na yafe maka Khalid. Allah ya baka ikon ɗaukar nauyinsu. Allah kuma ya shirya su. Allah ya muku albarka.
Na gode. Anti Jamila, don Allah ke ma ki yafe mu.
Khalid, ai baka yi min laifin komai ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya.
To, Khalid, tun da Allah ya sa ka fahimci kurakuran da ka yi a baya, kuma ka roƙi a yafe maka, ni na yafe maka. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala mukan yi laifi, mai istighfari ya kuma yafe mana. Saboda haka na yafe maka. Sai magana ta kusa da ta ƙarshe, Allah ya karɓi ran Idris, ya bar shagon shi da kuma dukiya. Dukiyan nan a yanzu ta zama mallakan magadansa, wato 'ya'yansa da matansa da sauran 'yan uwa. To diba da yaran nan dole ne a kula da makarantansu da lafiyarsu da abin da za su ci. To ba yanda za a yi a ce shago ya ci gaba da zama a rufe. Shi ne nake ganin ya kamata shi Khalid ya kula da wannan shago. Zainab, me kika gani?
Haka ya yi malam. Haka ya yi daidai.
Jamila, me kika gani?
Baba, ai duk hukuncin da kuka yanke a gare ni, na karɓe shi hannu bibbiyu. Saboda na tabbatar da cewa ba za ku yanke hukuncin da ya saba mu koyarwa addininmu ba.
Gaskiya ne.
To Khalid, duka gaba ɗaya an aminta da kai ka kula da wannan shago. Me ka gani?
Umarninka kawai nake jira, baba.
To alhamdulillah. Na baka umarni a ci gaba da kulawa da shago. Amma ina so ka sani, dukiyan nan da za ka riƙe amana ce a gare ka. Dukiyan marayu ne. Duk wanda ya ci dukiyan marayu to wuta ce fa balbal a kansa. Ka riƙe amana? Za ka riƙe? Allah ya maka jagoranci. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Na ji daɗin samun wannan aikin naka, kuma kaga da alamun nasara a cikinsa.
Insha Allahu kuwa, nasara mai yawa. Dan ina ganin idan har harkoki suka fara fitowa yadda ya kamata ma, albashina ko in ce abin da zan dinga samu, zan ma iya riƙe mata uku.
A matsayina na wanda nake hulɗa da mutane iri daban-daban, nakan shaƙi gurɓatacciyar iska ko na yi karo da wata ƙwayar cuta. Nakan ci ko na sha wani abin da ka iya lalata min ciki. A ƙoƙarina na kare kaina da iyalina, sai ne kicibis da Lamjib Herbal Cleanser na kamfanin Dr. Lamiru Jibrin, masu Lamjib Herbal Mixture mai maganin zazzaɓi, kasala, basir da kuma olsa. A yanzu haka sun yi Lamjib Herbal Cleanser mai maganin sanyin ƙashi da na mara. Yana maganin ƙaiƙayin gaba da na matse-matse. Ya wanke muku mara ku ji ku wasai. Sanyin gaba mai ɗauke sha'awa ko mai fitar da farin ruwa a gaba. Amsar ita ce Lamjib Herbal Cleanser, wanda aka samar da shi bisa bincike na kimiyya da kuma yanayi mai tsafta. Kana suna da sahalewar hukumar NAFDAC. Domin kare lafiyarku da ta iyalinku, nemo Lamjib Herbal Cleanser na Dr. Lamiru Jibrin, sarkin magani.
To mene miki ne sanar da ni don Allah kin jiya.
Ka je ka auri mata 1000 mana, ba ma uku ba.
A'a, tsaya mana. Haba Sajida. Wai ke baki san wasa bane?
Ni fa ba wani maganan wasa a maganan kishiya, kuma ka sani. Wallahi a unguwar nan wata zan ji za a wa kishiya, amma kasa bacci nake saboda ciwon abin.
To in dai haka ne, dan Allah ki haƙuri, ba zan sake ba masoyiya. Kin ji?
Shikenan masoyi. Yanzu yaushe zaka turo gidanmu?
Ba zai jima ba, amma dai ya kamata in ga yanayin kamun ludayin aikin nawa tukunna.
Kuma fa haka ne. Kaga ya kamata in samu lokaci in je in gaishe da Anti Jamila kafin ta fita ta gaba.
Anti Jamila ai ta kai sati da fita ta kaba. Kawai dai za kuma ta koma gidansu nan da kaman kwana 3. In dai zai yiwu ki tambaya a gidanku, idan an baki in za ta tafi sai mu raka ta tasha.
Allah sarki, kuma da yaran za ta tafi?
Dole da su za ta tafi. Kawai dai za mu nema musu makaranta a can garin sai su ci gaba da karatu a can.
Kaga mutuwa kenan mai tonon asiri. Ka Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah. Kawai dama dai burin kenan, fatan kowa ya cika da kyau da imani. Alhamdulillah. Abin da ya sa na ce dama mu haɗu a nan mu yi magana, ƙaruwa ce ta zo mana gabaki ɗaya. Alhamdulillah, wasu mutane ne da suke raba kayan kamfani suka ce sun ɗauke ni in dinga raba musu kayayyaki wuri-wuri. Kun ga wannan abin ƙaruwa ce ta faɗo mana gabaki ɗayan mu. A wannan dalili ne na ga ya kamata in zo da sauri in sanar da ku wannan ƙaruwar da ta tunkaro mu gabaki ɗaya.
Wannan ai magana ce mai kyau.
Khalid, shagon fa, shin ka rufe shagon kenan?
Shago ba za a rufe shi ba, saboda ai shago na magada ne. Dole zan samu wani ko wata ta dinga kula da shagon ko yana kula da shagon yadda ya kamata. In ya so, kaga ina juya musu kuɗin su kenan, ni kuma na san abin da nake samu zai isa in dinga kula da iyayena da su kansu yara.
To kake ka ce mana ba za mu dinga samun haɗuwa ba irin da kenan ko?
A'a. So nike dai in gaya muku cewa idan kuna so ko kuma in kun yarda, kuma ku zo kowa in raba mushi wurin da zai dinga raba kayan, kun ga kenan mun tafi tare yadda ya kamata na mishi.
Wannan batu yayi daidai. Ko ya baka ba ba?
A ni alfarmar da nake nema. Duk inda za a kai ni, a gaini inda zan yi gayu, na zo na yi solfi.
Solfi man.
Yes.
To amma a shawarce ina ku ga ya kamata shi a kai shi?
A kai shi ɓangaren gari mana ko alabo.
A Khalid, shawara ɗaya, in akwai masu niƙa, kai shi wajen aure ɗan mai koko, ko su riƙa niƙan tare, ko ba ka ba?
Eh, so kake ne busu busu, wato kamar an wa biri farin fenti. Kai abin da kake so kenan ko?
To garan shawara.
Dama cewa zan yi mu je mu yi sallah.
Eh, shawara mai kyau, mu je.
Hello, salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina kwana?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ina jikokin nawa? Kin shirya tahowa yau din ne?
Eh, na shirya, yanzu haka ma Khalid nake jira yazo zai rako ni tasha.
Ki jira mu, ga mu nan akan hanya ni da mahaifiyarki.
To masha Allah, to Allah ya kawo ku lafiya.
Ni wallahi ban ɗauka tun da safe za ta tafi ba. Na ɗauka sai yara sun dawo daga makaranta ne tukunna za ta tafi.
Shikenan. Ni bari in wuce kamar zai fi ko?
Shikenan, yanzu ka jira ni. Bari in je in shirya sai in fito mu tafi.
To da Allah kada ki daɗe.
Wane ne zai bani wani labari mai daɗin gaske? A ka yi shiru? To ba to baka iya labari ba? To mai ma baba addu'a. Yi ma baba addu'a. Eh? Amin. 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 To. Zainabu.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
A sannunku sannunku. Yaya. Sannunku sannunku, ya kai ne? Yawwa, sannu sannunku. Yawwa.
Malam Musa.
Yaya. Sannunku yaya.
Mero, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Yawwa, bismillah, bismillah.
To masha Allah.
Yawwa. Yawwa, bismillah, sannunku da zuwa.
Sannu ku anti.
Kun zo lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ina yaran namu?
Suna gida, sun ce a gaishe mu.
Muna ansawa.
Yawwa.
Sannu sannu yaya. Madalla. Yawwa, sannu sannu.
Mai gida kenan, mai gidan da babu cefane.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau Jamila. Madalla. Wani abu aka dan samu ne?
To kin ga, tashi mu je ciki.
Kin ga, Jamila.
Ki je ki ci abincin.
To.
Ya ki mana.
Ya za mu shiga ciki.
To Mero.
Za mu shiga daga ciki.
Samu guri ki zauna.
Yawwa. Mu shiga daga ciki.
To anti.
Jamila, kamar yadda na faɗa miki a baya, wannan tafiyar saboda ke muka yi ta. Kamar yadda kika sani, yaya da ni da shi uwa ɗaya uba ɗaya muke. Sa'an nan Duk hukuncin da yaya ya zantar, to alhamdulillahi hukunci yayi. Amma yau yaya zai zauna ne ya zamansa, hukuncin ni zan zantar da shi da kaina. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki yi wa Allah, ki duba 'ya'yan nan. Abin da nake so da ke, ki koma ɗakinki, ki ci gaba da zama da 'ya'yanki, kada su zauna zaman maraici. Kuma na yanke shawara, Khalid za ki aura, in Allah yarda.
Yanzu na gane cewa kuna sona, na sauya daga halina.
Kuma ni zan ba da sadakin da kaina. Yaya, a yi haƙuri, kamar yadda ka sani haka kai ma ka gadar da mu. Abin da mamaci yake buƙata shine addu'a. Muna fata Allah ya gafarta masa, su kuma Allah ya raya su a bisa tafarkin addinin Islama.
Salamu alaikum. Khalid, kana ina ne? To, saurare ni da kyau. Duk abin da kake maza-maza ka zo nan gida, ina son ganinka. Eh, yanzu yanzu nake son ganinka.
To baba, gani nan zuwa yanzun nan.
Abin da ya sa na buga maka waya, na ce ka zo maza-maza ina son ganinka. Na kira ka ne a bisa dalilin abin da babanka ya zo mani da shi. Ka sani a tarihin 'yan uwanmu, ahalinmu gaba ɗaya, in na yanke hukunci a matsayina na babba, ba wanda ke musantawa. To a yau shi babanka ya zo da bayani. Bayanin ko da ya zo da shi shi ne, ka ga wa'annan yara ba ma bukatan su zama marayu a dalilin rasa mahaifinsu wanda yake yaya yake a gare ka. Shawaran da ya zo da ita ita ce, shi yana bukatan Jamila matan marigayi yayanka, kai ka maye gurbin shi yayanka. Ma'ana yana bukatan a ɗaura muku aure da ita Jamila da kai. To ya ma biya sadaki 100,000. Dan ni na ce a ɗaura auren nan take. Ya ce a'a, a ɗan bari tukun a ji naka. Mu dai nan mun gama yanke shawara kuma mun aminta. Ita Jamila ta aminta da shawaran da mahaifinta ya zo mana da shi. Dukkanmu mun aminta. Ni na ce a ma ɗaura aure, sai shi babanka ya ce a'a, a yi maka uzuri.
Wannan gaskiya ne.
Duk abin da zan yi sai na yi shawara da liman, shi ya sa na ce shi ma ya zo. Menene ka gani?
Gaskiya ne, Khalid, babban dalilin da ya sa na ce a jira ka zo, mu dai mun zauna da yaya mun zantar da hukunci kuma yanke shawara. So amma sai ni tunanin watakila kai ma akwai wata shawara da za ka bamu wacce za ta yi daidai da tamu insha Allah.
Yanzu ka tafi ka bar ni, duk rayuwata ta sauya.
Baka ce komai ba, Khalid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, Ciwon suga, ciwon ƙoda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila, mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
To alhamdulillah.
A'a, ban ga fa yayi murmushi ba.
A'a, to yaya, ai murmushi wani lokaci ma a cikin zuciya ma ana yin sa.
A to shikenan, ya ɗan nuna cewa ya aminta. A liman, duk abin da zan yi a gidan nan kana ɗaya daga cikin manyan mashawarta na. To abin da ya sa na kira ka don saboda ka ji abin da mu muka zartar. Wa'annan yara Allah ya karɓi ran mahaifinsu, shi kuma kalar ƙanin shi ne. Duk mun aminta a bisa shi Khalid ya maye gurbin yayansa, uban wa'annan yara kenan. To ka san duk abin da zan yi sai na nemi shawaranka, shi ya sa na kira ka cikin 'yan uwa.
Wannan gaskiya ne.
Kai ma ka zama ɗan uwa, ka zama kamar na jini, tunda kai ne babban limamin. Ka ce yaushe ne, wane lokaci za a ɗaura aure?
Yaya, dama cewa na yi idan Allah ya kai mu da la'asar bayan mun yi sallah sai a ɗaura a cikin masallaci.
Yayi, kaga sai a ƙara samun al'umma. Wato wannan gidan ka ilimi yayi. Babban gida kenan, ma'ana kajin an ce ilimi yayi. Wato kana magana yadda ka ɗauko maganan nan, ina ta tunanin da al'umma za su zama irin wannan gidan, wallahi da an samu sauƙi. Wannan halin manzon Allah ne. Duk auren da ka ga manzon Allah ya yi, yawanci soyayya ne da tausayawa. Taimako ne harkarsa, ceto ne. Sai na ga kun ɗauko halayen Sayyidina Rasulullahi. Sai na ji kun burge ni, gidan ya mun daɗi. Kai, wannan ai an gama komai, ba komai. Allah ya nuna mana lokaci.
In Allah da Khalid, Allah ya muku albarka, kuma Allah ya ma wannan aure naku albarka. Waɗannan yara kuma Allah ya raya mana su a bisa tafarkin addinin Islama.
Kana ina?
Ina wani wuri ne.
Wurin bai da suna?
Me kake so ka faɗa min?
Sajida ce tace ta kira baka ɗaga ba, shine ta kira ni ta ji wai muna tare? Amma ta ce min ta tafi rakiyar matar babban yaya gida, ku haɗu a can.
Diba, dan Allah duk yadda za a yi kada ku bari ta shiga gidanmu, dan idan ta ƙarasa gida akwai babban matsala.
Ni kaina gani nan a hanya yanzu nan. To shikenan.
Gani nan.
Akwai matsala.
Me faru? Faɗa mana.
Khalid ne ya ce mai maza maza duk yadda za a yi mu hana Sajida ƙarasawa gidansu.
To, in ko haka ne, duk yadda aka yi ya ƙara haɗa wani kashin kenan.
Kun ga, ku mi hanzari mu je gidan su Khalid ɗin nan, mu je mu ga abin da ke faruwa.
Ya gaskiya ne. Ai selfie. Ai baki gyara sosai ba. Yawwa, dan gyara gyara. Wa alaikum salam.
Me yasa baka gaya min ba?
Zan maida ta tamkar sarauniya. Ta yadda cewa ni ne bawanta ko dogarinta da yake tsaye. Wannan zai ta yadda cewa babu wanda zai iya rabanta. Zan shayar da ita farin ciki. Zan ririta ta tamkar jaririya.
Kar fa ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan masu tsoron mata.
Ba tsoron mata nake ba.
Zan iya rasa kowa in jure, amma Jidda ba zan iya rasa ki in jure ba.
Yaya, me yasa to ba za ka samu Abba ka faɗa masa cewa kana sona ba?
Zuciyar Jidda bata amince da ni ba ne.
Jidda mutuniyar kirki ce.
Dan ina makauniya kana ganin ba zan san ko kuka kake ko ba kuka kake yi ba?
Ki daina kiran kanki da makauniya.
Ka bani kawai in kira kaina makauniya.
The only yardstick used in measuring the prosperity of a large family is not by the presence of a wealthy millionaire in the family, but by the absence of poverty in the family. Balangi Movietone, in collaboration with Temple Films Productions, storms in with an unusual, captivating family story. Gidan Yawa.
Ko me kake buƙata daga gurina ina yi maka. To menene matsalarka?
Babban matsala ta ita ce mijin ke sake ki ne in aure ki.
Ban auren mashi da ita don ya ta min ya ba. Ta dawo gida, ina da wurin zama, ina da ɗakuna falala.
Ai dan uwana ne, kuma zumuncin nace ba dole ba ne, na fasa. Ba na yi.
Ni kuke zargi da fasikanci?
Babu tabbas.
To ina so ki sani, aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafata.
To idan kai ne mai aljannan da wutan, sai ka zaɓi ɗaya ka saka ni a ciki.
Tabbas Faisal baya cikin zuciyata.
Duk abin da ya biyo baya zaki kuka da kanki.
Consequently, love in its unconditional and
Yaya ina miki magana zaki dinga tafiya haka? Wannan wani irin rashin mutunci
its way, locates them and sweeps them off their feet, but the class cleavages between them becomes a thorn in the flesh. Gidan Yawa.
Wallahi in na sake ganin ka ka zo zance wurin babarmu.
Alaƙar da ke tsakanin ni da mahaifiyarka ba wani abu ba ne.
Ba wata alfarma da talaka zai iya wa mai kuɗi.
Wallahi yayi, idan Abba ya bari ya aure ta, mu kanmu mun shiga uku. Domin sai ta shafa mana wannan tsinannen talaucin da ta gada a gurin ubanta.
Yaya gafara cin rufa mutane baki, munafuka banza, munafukan hofi.
Fidi, ba fa ita miki wannan laifin ba fa.
Ba ita ta mun laifi ba ko?
Gidan Yawa.
Jidda yanzu a ce ba ta so ne ba, me na rasa?
Ka tattara ka bar gurin nan, idan ba haka ba zan maka wulakancin da kare ba zai shinshina ba.
What happens when rejection influences tension, confusion, aggression, and impression that leads to conjugal temptation? Gidan Yawa. Story, Jamila Dallami. Screenplay, Najib Marbuchi. Producer, Abdullahi Abbas. Assistant Director, Muhammad Shoman. Suspense, love, controversy, action.
Dole ne in kashe shi, domin idan ban kashe shi ba, asirina zai tonu. Idan kuma na bar shi a raye, shi ma asirina zai tonu.
Director, Nasiru Alkoki. Gidan Yawa. Visit YouTube, search Temple Films TV, subscribe, press bell for notification, hitting your screen soonest.
Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, Nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara.